Abinda hasada, malamai sun kasa hasada kamar gida uku. A na farko, mutum ya ga ɗan uwa ne musulmi ya samu wani abu na ni'ima, to sai ya ji ina ma abin bai same shi ba, ya ji ina ma abin bai samu wani ba, amma ba zai yi kai kawo ba na ganin cewa wannan abin ya gusar da shi, ya taɓar da wannan ɗan uwa ne musulmi a kan shi. To sannan akwai wanda yake shi akwai abin nan, shi kuma wanda ɗan uwa ne musulmi zai samu kaza, bai damuwa da ya an kai wane ya samu kaza ko ya zan kaza, amma shi ko abin da zai guri gare ne ya samu irin na wani har ma ya wuce shi. Kaji biyu. To wancan na farko ba ya da abin nan, wannan na biyu babu laifi a kan shi. Na farkon ba laifi, amma bai dace ba abin nan a ce mutum ya yi irin wannan, saboda mutum ya ji an ce wani ya zan kaza ya samu kaza, sai ya ɗan ji ba daɗi gare ne, amma kuma bai gurin abin nan ya lalace na wani, kuma bai kai kawo akan sai ya tafiyar da abin. To sannan na uku shine mutum ya damu kuma ya yi kai kawo na ganin wannan abin da wane ya samu, to sai ya lalace, sai ya gushe daga gare shi. Haka malamai suke magana, suke sun kararraba hasada. To wannan na ƙarshe ɗin shine haramun, wanda yake babban zunubi. Wane ya samu wata ni'ima daga wurin Allah maɗaukin sarki, sai ka damu. Bayan ka damu kuma ka ji ina ma abin ya gushe daga gare shi, har ma ka sa hannunka wajen kai kawo wani ganin ya rasa wannan abin. To wannan haramun kuma babban zunubi ne, wannan ba daidai ba ne. To wannan shine hasada. Amma kaga wane ya samu kaza, ka yi burin ka samu irin nashi amma ka wuce shi, wannan bai da matsala. Mun gane abin ku? Bai da shan kai, wannan babu laifi gare shi. To cewa kuma wala tanajashu.